Su ne ‘yan babu ƙaddara, ‘yan waɗanda wato ba su yi imani da ƙaddara ba. Mun sani cewa a cikin shika-shikan musulunci akwai wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Mutum ya yi imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, mai daɗi ko mara daɗi. Wanda yana daga cikin tushen imani, wanda idan mutum bai yi wannan ba to ba mumini ba ne. Allah ya tabbatar da cewa ya yi komai da ƙaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Faqadarna fa ni'mal qadirun wa kana amrullahi qadaran maqdura. Saboda al'amarin Ubangiji duka yana gudanar da shi bisa ƙaddara. Ƙaddara tana nufin Allah subhanahu wata'ala ya san komai da komai tun kafin abin ya faru. Babu wani abu da yake ɓoyuwa ya ɓoyi cikin ilimin Allah. Komai Allah ya san da shi tun kafin ya samar da duniya, tun kafin ya samar da sama da ƙasa da abin da ke cikinsu. Allah ya san duk abin da zai faru. Kuma sannan babu wani abu da yake faruwa ba da saninsa ba, ƙarami ko babba. Alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ardi wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Allah ce alimul ghaibi, masanin gaibi ne, la ya'zubu anhu mithqalu dharratin, mithqalin wato ƙwayar zarra. Zarra ita ce ‘yar tururuwa, ita ce zarra da larabci. Larabawa suna kwatance da ‘ya'yan tururuwa a wajen nuna tsananin ƙasƙanci, wato ƙanƙanta. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin, daidai da ƙwayar zarra ba za ta ɓuya ga Allah ba, fi samawati wala fil ardi, a sammai ko a ƙasa. Wala asgharu min zalika, ko wanda ya haka kankanta, wala akbar, ko wanda ya haka girma. Duk kankantar, duk girman abu baya koyuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mabuɗan gaibi suna wajen Allah, mabuɗan gaibi suna wajen Allah. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, shi kadai ya san su, ba wanda ya san su sai shi. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganye da zai fado daga cikin wata itaciya, wala habbatin fi zulumatil ardi, ko wata ƙwaya a cikin dufan ƙasa, wala ratbin, ko wani ɗanyen abu, wala yabisin, ko busasshe, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi a wurin Allah, littafin da yake bayyana komai, shine lauhul mahfuz. Ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa bi kulli shay'in alim. Ayoyi da dama a cikin Alqur'ani waɗanda suke nuna cewa babu wani abin da Allah bai sani ba, ko menene shi, hatta abin da bai faru ba ma, wanda ba zai faru ba ma, ba wai wanda zai faru ba, wanda ma ba zai faru ba, inda zai faru yaya zai faru. Allah ce game da mushrikai, wala ruddu la'adu liman huwa anhu wa innahum lakadhibun. Allah ce da a ce za a dawo da su, za a dawo da su duniya, Allah ce da sai sun kuma komawa sun yi abin da aka hana su. Kaga abin ba zai faru ba, ba wani kafirin da zai tafi lahira kuma ya dawo duniya. Amma Allah yake gaya maka abin da zai faru da za su dawo din ma. Saboda abin da ma bai faru ba kuma ba zai faru ba, Allah zai gaya maka shi inda zai faru yaya zai faru. To bare kuma abin da zai faru. Wannan shine ilimin Allah ash-shamil, wanda ya ƙunshi komai da komai. Sannan wannan ilimin na Ubangiji kuma Allah ya sanya an rubuta shi a cikin Lauhul Mahfuz. Duka Allah ya rubuta ko menene, ƙarami da babba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama Yace inna Allah kataba maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Allah ya rubuta abubuwan da za su kasance na kaddara a cikin halittunsa gabanin halittar sammai da ƙasa da shekaru 50,000. Saboda haka komai yana nan rubuce a cikin littafin Allah. Sannan wannan abun ba zai wakana ba a cikin halittar Allah sai da mashi'arsa, sai da ganin damarsa. Abinda Allah ya ga damar faruwarsa ba wanda isa ya hana faruwarsa, abinda kuma Allah bai ga damar ya faru ba, ba wanda ya isa ya sa shi ya faru. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Mashi'ar Allah ita ce iradarsa kauniya, abinda Allah ya nufin faruwarsa mai kyau ko mara kyau, mai daɗi ko mara daɗi, na kirki ko wanda ba na kirki ba. Duk wani abu da ka gan shi yana faruwa to ya faru ne da mashi'ar Allah. Wannan Alƙur'ani ya tabbatar da wannan a wurare da yawa. Da liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wanda duk daga cikin ku ya ga dama ya bi hanya miƙaƙƙiya, Allah ce ba ku ne za ku ga dama ba sai abinda Allah ya ga dama. Allah subhanahu wataala ce innaha tadhkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila wama tasha'una illa an yasha Allah wama tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Ubangiji ce lalle wannan wa'azi ne wanda ya ga dama ya riƙi tafarki zuwa ga ubangijinsa, shine ya bi hanyar gaskiya. Allah ce ba kuma ku ne kaɗai za ku ga dama ba sai Allah ya ga dama, sai Allah ya ga dama. Kalla innahu tadhkira faman sha'a dhakara. Allah ce wa'azi ne wanda ya ga dama ya wa'azantu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala komai yana gudana ne a ƙarƙashin mulkinsa da mashi'arsa, da mashi'arsa. Ita mashi'a ta tattari abin da yake mai kyau da mara kyau. Amma ita mashi'a dama irada ce kauniya. Al-mashi'a ta'ni al-irada al-kauniya. Abin da kaji an ya ta'allaka da mashi'a to zai faru. In Allah ya ga damar faruwarsa zai faru. Duk abin da ya ta'allaka da mashi'a to wani abu ne da ya wakana. Zai iya zama mai kyau, zai iya zama mara kyau. To wannan shine imani da kaddara, kuma ka yadda cewa duka wani abu halittar Allah ne, babu wani abin da ba halittarsa ba. Mahalicci guda ɗaya ne. Hal min khaliqin ghairullah, akwai wani mahaliccin ba Allah ba? Khaliqu kulli shay'in wa khalaqa kulli shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Saboda Allah shine mahaliccin komai, shi halicci komai da komai. Saboda babu wani abin da ba shay'u ba. To duk abin da sunansa shay, to Allah ne mahaliccinsa. Ayyukan mu da muke yi, ayyukan da muke yi ashiya'u ne, duk kowane abu shay'u ne, Allah kuma shi ne mahaliccinsa. Wanda ya ce akwai wani abin da yake samamme amma ba halittar Allah ba, to ya tabbatar da wasu mahaliccin wani ba Allah ba. Ya tabbatar da samuwar wani mahalicci ko ba Allah ba. A ce ga wani abu ba halittar Allah ba, a ce mutum shi yake halittar kayansa da kansa, to ya tabbatar da wani mahalicci bayan Allah. Allah ya ce wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Shi yasa hadisai da suka zo waɗanda suke sifanta qadariyatu majusu hadhihi al-umma, dalilin kiran su majusu saboda sun tabbatar da cewa akwai wani da yake halittar wani abu ba Allah ba. Tunda sun ce ayyukan mu ba halittar Allah bane, mu muke kirkiro kayan mu da kanmu. To wannan ita ce kaddara. Babu wani wanda zai zama mumini sai ya yi imani da kaddara. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu abdun hatta yu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. La yu'minu abdun, hadithin Jabir da waninsa, la yu'minu abdun hatta yu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Bawa ba zai zama mumini ba har sai ya imani da kaddara mai kyau ko mara kyau.